Idan ka je asibiti, musamman idan baka da lafiyar koda, babban shawaran da likita zai ɗora ka a kai shine shan ruwa. Hakanan idan lafiyanka kalau, idan kana so kai maintaining wannan lafiyan, daga cikin babbar hanya da ake bi a maintaining lafiya akwai shan ruwa. Ana so kowa a rana ya sha aƙalla pure water, ko mu ce litar ruwa lita 4 a rana. To amma ya ake shan ruwan nan? Yanda ake shan ruwan ana ake samun matsala. So da yawa mai ciwon koda zai ce ruwan nan da aka ce ya sha yana sha, to amma shi bai ga wani improvement ba. Ko kuma ka ga mutum ya ce, in ka tambaye shi kana shan ruwa ko, ya ce maka eh, ina sha. To amma kai sai ka ga a bisa fahimtar da za ka yi, yanda ya zo yana maka complain na ciwon, sai ka ga kaman baya shan ruwa. To ga secret ɗin da na gano yasa mutane suna shan ruwa amma ba sa ganin amfanin ruwan a jikinsu, ko kuma in likita ya sa mutum ya sha ruwa, in patient ɗin ya zawo, sai mutum likitan ya ga bai ga amfanin ruwan da ya ce wannan patient ɗin ya dinga sha ba. Dalili kuwa shine, ga sirrin nan mun bankaɗo, mun gano sirrin nan ne a cikin Tibbun Nabawi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato likitanci na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da farko idan mutum zai sha ruwa, ana so idan mutum zai sha ruwa ya samu transparent kofi ko roba da zai sa ruwan a ciki ya sha. Babu laifi irin wannan roba na su Faro, Mr. V, irin ruwan gora haka, tunda shi ma transparent ne. Dama abin da ake so dai a nan shine ka ga menene zaka sha, ka ga menene zaka sha, saboda musamman idan jug ne haka wanda ba transparent ba, ka ɗaga kai zaka sha, so kaga baka san wani abu ya faɗa ba ko me baka sani ba. So ana so idan zaka sha ruwa, abin da zaka sha ruwan da shi daga shi ya kasance transparent ne. Sannan na biyu mafi muhimmancin shine ana so idan ka ɗaga misali cup ɗin ka sha, ka ajiye, kai kar ka ce ka ɗaga kwal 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 kwal, ba a so. Ana so in ka sha kai sipping ɗin shi, kai sipping at least so uku in za ka sha ruwan, saboda wannan interval ɗin da za ka bayar wajen shan ruwan shine zai taimaka ma hatta ƙodanka. Domin idan ka ɗauke shi kwal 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 kwal, bincike hatta na ilimin zamani na kimiyyar zamani ya tabbatar shan ruwa haka ka ɗaga kul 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 har ka shanye yana kawo ciwon koda da wasu cututtuka na daban. So saboda haka kun ga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam mu tuntuni ya bamu a yanda za mu sha ruwa. Gashi har wala yau binciken zamani ya tabbatar idan ka ɗaga ka kwalkwala ka kwalkwala yana cikin abin da zai iya kawo ciwon koda. Sannan abu na farko da na manta ban gaya ba shine, afuwan, duk da shi baya cikin babin likitanci, shine in zaka sha ruwan ka yi bismillah. Wannan abu ne da kowa ya sani cewa duk abin da musulmi zai yi, bismillah. Sannan in ka kare shan ruwan ka yi alhamdulillah. Wannan shine abin da ake so ga wanda zai sha ruwa, ya bi wannan hanyoyin idan zai sha ruwa. Na tuna da wani shine abin da na tuna da shi shine in zaka sha ruwan ana so ka sha ruwan a zaune. Shi ma shan ruwa a tsaye, kamar yadda binciken zamani ya gwada cewa shan ruwa a tsaye yana iya haifar da ciwon koda shi ma. Saboda haka in za a sha ruwa a sha shi a zaune. Duk yanda kake jin kishi, in za ka sha ruwan nan ka zauna. Wassalamu alaikum warahmatullah. Na har kullum Dr. Mikael Hassan Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics.